عليك صلاة الله ثم سلامه، أحبك حبا لا يزال إلى الرمس، أبى القلب إلا أن يكون متيما، حليف غرام بالنبي مهيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك. علمنا ما جهلنا، ذكرنا ما نسينا، وزدنا علما ويقينا وفيقا وتوفيقا وإيمانا. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. To in Allah yadda yanzu za mu ƙara yau kai za mu ci gaba da wannan karatu na Mustalahul Hadis wanda muke gabatarwa, inda ake karanta wannan littafi mai albarka na Manzumatul Baiquniya, inda za mu tashi akan bayanin al-mu'an'an wal mubham. Malam ya ce mu'an'anin ka an sa'idin an karam wa mubhamun ma fi rawin lam yusam. Ya ce mu'an'anin hadisi mu'an'ani shine ka an sa'idin, shine kamar ka faɗa ka ce an sa'idin an karam an karam. Ma'ana ya zamo ka rawaito shi da siga ta an'ana, ba ka rawaito shi da siga ta cewa haddasani ko habarani ko haddasana ko ahbarana ko amba'ana ko nabba'ana, ya zamo ba da wannan sigar ka rawaito shi ba, tunda sigar dama da take mafi ɗaukaka shine haddasana ko ahbarana ko samitu anhu. To da haka domin waɗannan su ne sigogi wanda idan mutum ya zantar to za a yi kyakkyawan zaton cewa tabbas ya ji daga wannan malamin. Da haka kawai abin da za a yi sai a yi bincike a ga sun yi zamani sun haɗu, in sun haɗu kuma ya ji daga gare shi shikenan. To amma idan mutum ya ce an, kamar an fulanin, an fulanin, an malikin, an nafi'in, an Ibnu Umar, to wannan ita ake kira an ana. Abin da ya sa kuma malamai suke damuwa da ita domin akwai ihtimali, domin ta iya yiwuwa shi wanda ya rawaito ya ji daga malamin mushafahatan, ko kuma a'a ya ji daga wani shi kuma daga malamin, ma'ana an samu wasiɗa. Amma in kai tsaye cewa ya haddasa ni, to kaga wannan dama yana nuna cewa ya ji daga malamin. To da haka shi hadisi mu'an'ani shine a samu rawi ya ce an fulanin an fulanin, ma'ana an shehi, shi ma wancan ya ce an shehi da shauransu. Akwai mu'annani ma, shi kuma anna fulanan ƙala. To da haka ita wannan siga ta an ana malamai suna cewa wai an anatul mudallis tuhmala alal inqida. Duk sanda aka samu mudallisi yayi an ana ya kawo hadisi amma da siga ta an an, to idan yana tadlisi to ana ɗauka hadisin a matsayin munƙadi'i ne, domin shi akan kansa dama ana zargin cewa shi mutum ne wanda yake yana tadlisi, yana ma'ana ana zaton cewa yana sarayar da wasu mutane ya tafi kan waɗanda suke na sama da su, ko kuma a'a yakan rawaito daga wasu mutane amma sai ya shafe surarsu wadda aka fi sani don a yi zaton cewa ba daga gare su ya rawaito ba, saboda wani sababi daga cikin sababai wanda wal'alla sai gaba za a yi bayani. To da haka a dunƙule dai wannan shine mu'an'ani. Wa mubhamin hadisi kuma mubhami ma fi rawin shine hadisin da ya zamo a cikinsa akwai rawi lam yusam wanda ba ambacar ba. Ma'ana duk sanda ya zamo aka samu hadisi an ambaci rawi amma ba ambaci sunansa ba, to wannan shi ake kira mubhami. Misali yanzu an rajulun sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallama, aka ce an rawaito daga wani mutum da ya ambaci manzo Allah, to waye wannan mutumin? To wannan shi ake kira mubhami, wanda fa'idar sanin mubhami shine domin gusar da jahala, rashin sanin shi wannan rawi. Domin daga cikin sharaɗan malaman hadisi dole rawi sai an san sunansa, haihuwarsa, mutuwarsa, malaman da ya rawaito daga gare su, kuma shi adali ne kuma mai hadda ne da dai shauransu. To idan ku ya zamo ba a san sunansa ba, to ta ya za a iya dirasa a kansa? Dirasa, tunda akwai abin da ya shafi ilmin rijal. Malamai sun yi littafai akan wannan irin su Tazibu Tazib, Taqribut Tazib, su Hulasatu Tazibul Kamal, ga irin su Lisanul Mizan, ga Mizanul Itidal, ga su Al-Kashif.
To duk waɗannan suna da cikin littattafan da an yi su ne domin bayanin rawi. Rawi a ɗauko shi a faɗi cikakken sunansa shine wane, alkunyarsa ita ce wane, ana man laƙabi da kaza, an haifa a shekara ta kaza, ya wafati a shekara ta kaza, ya karatu a gurin wane da wane da wane, ya haɗu da su kenan, wane da wane da wane kuma sun rawaito daga gare shi, kuma shi wannan mutumin mai gaskiya ne, mai amana ne, kuma adali ne. To ko kuma a'a kishiya haka, a ce ai ba shi da gaskiya, ko maƙaryaci ne, ko ana tuhumarsa da ƙarya, ko kuma a'a ana tuhumarsa da abin da ya shafi wani abu wanda zai soki mutuncinsa. To da haka wannan shine ilmin rijal. Da haka sanin rawi yana da mahimmanci, domin dole sai an san shi za a san ingancin hadisi. Idan ya zamo ba a san shi ba, to da haka zai zamo akwai matsala, domin ba za a iya yin hukunci akan hadisi ba. Shi yasa ya zamo aka samu ma wasu malaman suka yi littattafai akan abin da ya shafi mubahamatu, ko waɗanda su kawai sunayen da aka zamo aka yi ibhamin su waɗanda suka zo a cikin hadisi su suka ɗauka suka dinga bayani. In suka kawo sai su faɗi cewa da aka ce wane a cikin hadisi, to da haka wane ake nufi. Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, kaga kamar irin a ce zaujatu fulanin, matar wane, to matar wanan wace matar wane? Kamar a ce zaujata Anas masalan, to ita wace matar tasa? Ta iya yiwuwa tana da su kai, ita wannan ba mata ɗaya ce da shi ba, kuma ta iya yiwuwa wannan matar wadda ta cancanta a rawaito daga gare ta ce, ko ba wadda ya kamata a rawaito daga gare ta ba. To da haka ana samun irin wannan a hadisai. Misalinsa shine hadisin da ya zo cewa ja'at imra'atun imra'atu Rifa'atul Qurzi, matar Rifa'atul Qurzi ta zo. Ina jin ita ce wadda take cewa ita tana son a raba auren da yake tsakaninta da shi Rifa'atu ɗin. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to in za ta iya ta mayar mar da sadakinsa. To da haka akwai irin wannan cewa a samu sahabi ko kuma wata sahabiya a ambace ta ba tare da an ambaci haƙiƙanin sunanta ba, ko kuma a ce an abihi an jaddihi, to waye jaddi ɗin? Kamar yanzu ruwayar Ali bin Yahaya ibn Halladin an abihi, to waye baban nasa? An ammin lahu, daga amminsa, ammin nasa ma mubhami, abihi mubhami, ammin lahu shi ma me wannan mubhami ne. Ko a ce an ahihi, daga ɗan uwansa, ko a ce an maulahu, daga maulansa, to waye maulan? Ko kuma a ce an ummihi, daga mahaifiyarsa. Haka na hadisin da aka rawaito a cikin Buhari da Muslim daga Sayyida Aisha ta ce anna imra'atan sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam an gusla fil haidi. Wata mace ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wankanta a cikin haila. Sai manzo Allah ya ce huzi firsatan min miskin fatadahhuri bi. To wannan da aka ce an imra'atun, wata mace, kaga wannan mubhami ne. To amma ita matar ya zo sunanta a cikin ruwayar Muslim cewa Asma'u ce. A gani duk da yake akwai saɓani. To wasu sun ce Asma'u binti Yazid ce al'ansariya, wasu kuma sun faɗi saɓanin haka. To da haka shi mubhami ana samun sa a cikin mata, kuma ana samun sa a cikin abin da ya shafi maza, kuma ana samun sa a cikin waɗanda suke sahabbai, kuma ana samun sa a cikin waɗanda suke tabi'ai. Da haka in a cikin sahabbai aka samu ibhami, sunan rawi wanda ba ambacar ba, to wannan baya cutarwa. Tunda su sahabbai baki ɗayansu ai adalai ne. Dama dalilin da yasa ake bincike akan sunan mutum don a tantance shi, a san adali ne ko ba adali ba, wanda ya cancanta a rawaito daga gare shi ko ba wanda ya cancanta ba ne. Su kuwa sahabbai dukkaninsu adalai ne, duka sun cancanta a rawaito daga gare su, kamar yadda shi Abdullahi bin Fodiyo yake cewa hum ɗibaqun kulluhum udulu. Su sahabbai ai dukkaninsu suka sahabbai suna da wasu ɗabaƙat, matsayi, matakai matakai, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a muƙaddimarsa ta Taqribut Tahzib, ya ce kulluhum udulu, dukkaninsu adalai ne, duka sahabbai adalai ne baki ɗaya. Wanda ya ce ba adalai ba ne to shine ba adali ba, amma Allah da kansa ya adalta su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya adalta su, ganin sa ma kawai da suka yi, to wannan kaɗai ya zamo ya adalta su, sun samu wani matsayi wanda wani bai isa ya samar ba. Bi nazaratu wajil Mustafa bi subati, ko cewa sun samu ganin Fuskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ga kasancewarsu sahabbai. To iya wannan ya ishe su. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi da aka rawaito, duba liman ra'ani aw ra'a man ra'ani. To iya wannan ya ishe su dai su kasance adalai waɗanda zai zamo za a rawaito hadisi daga gare su. To da haka, kamar yadda aka faɗa, an samu hadisai da yawa waɗanda an samu ibhami, kamar yadda za mu ga a Misbah Rawi dai shi ya kawo misalan da yawa, mubhamin karajilin wa mra'atin wa binin wa bintin summa ammin ammatin. Ka gani? To ya kawo cewa kamar a ce rajulin ko imra'atin ko ibnin ko ammin ko amatin, daga wata a ce baiwa. To duk wannan yana daga ciki, domin an ce an rajulin, to waye shi? An imra'atin, daga wata mace, ya sunanta? To ko an abin lahu, daga mahaifinsa, ko an abihi, to waye baban nasa? Ko an imra'atin. To duk irin wannan. Da haka wa rajulin qala a kulla ami ar-rajul ibn Habisin ash-Shami, ko kama wani mutum da ya zo yake cewa, aka ce an rajulin, wani mutum ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin aikin hajji duk shekara ne? To sai aka ce ar-rajul ibn Habisin as-Sami, a ibn Habisin ne. Wa mar'atin tuqal la tanamu, faqala ma hawlan laha. Ka gani cewa wata mace da aka ce a ba ta bacci, kullum tana yin azumi, kullum tana yin sallah. To wannan imra'atin ɗin wace ce? Amma a wata ruwayar sai aka ce faƙala ma haulan ko. To da haka akwai misalan su da yawa, ana samun ibhami a Buhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah. Da haka yanzu mutum zai iya cewa kawai bari ya yi mubhamat na Muslim. Ka ɗau Muslim tun daga farko, duk wani rawi da aka ce mubham an rajulun ko an imra'atin ko an abihi, sai kai ta bibiyar tarajim na rijal ko sharhuna, sai ka yi bayani ka ce ai wane da aka faɗa fa huwa fulanin ibnu fulanin. Tunda an samu Sahihul Bukhari ma akwai wanda ya mar, ina ga ko at-tawshih ne li mubhamil jami'is sahih, in dai ba manta sunan ne ba, amma dai akwai littafin da na gani akan haka, na yi muɗala'arsa, amma ba duka na karanta ba. To da haka wannan littafin ana kiransa da wannan mubhami. To da haka kai ana wannan littafin an yi sani akan hadisai mubhamai, kamar yadda akwai manzuma ma da na gani ta, na manta dai gaskiya sunan manzumar ita ma, da ina da ita dai, na ganta PDF wadda wani ɗan Sakwata haka yayi akan mubhamat ɗin na Jami'is Sagir. Baitukan suna da yawa, ina jin sun kai 1000. To amma dai yanzu na rasa ta. To da haka ita ma wannan kaga yana da cikin bayanin abin da ya shafi mubhamat. To sannan kuma sai malam ya ce al'ali wan nazil, hadisi ali da kuma nazili. Wa kullu ma qallar rijaluhu ala wa ridduhu zaka allazi qad nazala. Wa kullu ma qallar rijalu, dukkan hadisin da mazajensa suka karanta, ala shi ake kira ali. In aka samu hadisi ya zama mazajen ba su da yawa, kama a ce mutum uku ne. Wa ridduhu, kishiyarsa kuma, kishiyar ali, zaka allazi shine wannan da qad nazala, mazajensa suka yi zamo nuzuli, aka samu nuzuli. Ma'ana kishiyar ali shine annazil. Da haka shi hadisi ali wanda mazajensa ba su da yawa, nazili kuma wanda mazajen suke da yawa. Misali yanzu aka samu hadisi ɗaya sanadinsa mutum uku ne, ɗayan kuma duk hadisai ne guda ɗaya, sai aka samu mutum huɗu. To wanda mutum ukun suka rawaito, wanda aka samu ma'ana tsakanin mai littafin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum uku ne. Kamar yanzu Maliku an Abi Zinadi an al-Arj an Abi Huraira, kaga wannan tsakanin Imam Malik da manzo Allah mutum uku ne. To da za a samu hadisi sai zamo wannan dai hadisin kuma Maliku ya rawaito shi daga Nafi'u, daga Ibn Umar, daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To da haka da Nafi'u an Ibn Umar ya zamo ali, tunda shi tsakanin Maliku da manzo Allah mutum biyu. Kaga wa kullu ma qallar rijalu ala. Sannan shi kuma wancan wanda aka ya rawaito daga Abu Zinad, daga Arad, daga Abi Huraira, shi kuma kaga mutum uku ne tsakanin Maliku da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi kuma ya zamo nazili. Shine malam ya ce kullu ma qallar rijalu ala, dukkan hadisin da mazajensa suka zamo sun karanta, to shi ake kira ali. Wa didduhu, kishiyarsa kuma Zakal lazi qad nazala shine wanda ya zamo mazajen ya zamo kaga suka karanta kenan, wanda shi ma sanin hadisi wanda yake ali da nazili yana da mahimmanci. Amma illa malamai abin da suka fi ƙauna shine hadisi wanda yake mazajensa suka zamo ali, ba su da yawa, saboda ƙarancin abin da ya shafi kuskure. Da haka wasu kuma amma suna ganin a'a, a samu mutanen da yawa saboda wai albarkar waɗannan mutanen. To amma abin da ya fi inganci a gurin malaman hadisi shine da hadisin da mazajensa ba su da yawa, to wannan shi aka fi ƙauna, an fi son sa akan abin da ya shafi shi hadisi wanda yake nazili. To sannan kuma shi sanin nazili da ali yana da mahimmanci ba don kuma ba saboda yana da alaƙa da ilmul isnadi. Shi kuma ilmul isnadi dama yana da cikin abin da aka keɓanci wannan al'ummar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye sanadinta. Sun duk abin da suke da shi suna da shi da sanadinsu hakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake faɗa cewa alhamdulillahi allazi wa hasana bi sihhatil isnadi, ko ya keɓance mu da sanin isnadi ila nabiyina al-azim al-hadi. To da haka shi sanadi saninsa yana da muhimmanci, kamar yadda Imam al-Suyuti yake faɗa alfiyarsa cewa qad hussatul ummati bil isnadi wa min ad-dini bila tardadi wa talabul uluwi sunnatun wa man yufabbilun nuzul anhu ma faɗan, cewa hakika an keɓance wannan al'umma da sanin sanadi. Kuma shi sanin sanadi yana daga addini, tunda Abdullahi bin Mubarak ya ce al-isnadu min ad-din walau lal isnad laqala man sha'a ma sha'a. Shi sanin isnadi yana daga addini, domin ba dan isnadi ba da kowa sai ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ai an ce kaza. To da haka kuma Suyuɗi ya ce wa ɗalabul uluwi, sanin neman sanin sanadi da samun sanadi wanda yake uluwi, wanda mazajensa ba su da yawa, sunnatun yana daga cikin sunna. Man yufabbilun nuzula, wanda yake fifita hadisi wanda ya zamo nazili mazajensa masu yawa, to ma faɗan, to ai wannan bai lura ba, ma'ana bai yi tunani wanda yake ya kamata ba. To da haka shi wannan shi ake kira dai da ali da nazili. To sai kuma al-mawquf, malam ya ce mawqufi, duk abin da yasa ba sai an tsaya an yi bayani sosai ba a karatun da aka yi na shimfiɗa da an yi. Wa ma adabtahu ila lasabi min qawlin wa filin fa mawqufun zikin. Wa ma adabtahu, da hadisin da aka jingina shi ko ka jingina shi ilal asabi zuwa ɗaya daga cikin sahabbai, min ƙaulin na daga abin da suka faɗa, wa filin ko abin da suka aikata, fawa marfu mawqufin, to wannan shi ake kira da mawqufi zikin, an san wannan. To a nan shi malam abin da yake nuna mana shine cewa a duk sanda aka faɗi wata kalma aka ce sahabi ne ya faɗa, kamar a ce Anas bin Malik ya ce kaza, ko a ce Abu Huraira ya ce kaza, ko a ce Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhum ya ce kaza, to wannan shi ake kira da mawqufi. Ko kuma a ce Sayyidi Abdurrahman bin Auf ya aikata kaza, ko a ce Sayyidi Sa'id bin Zaid ya aikata kaza, to wannan shi ma mai mawqufi shine wa ma'adabtahu lal asabi min qawlin wa filin fawa mawqufin zikin. Abin da aka jingina zuwa ga manzo Allah sal sahabi kai, to wannan shi ake kira mawqufi. Wanda shi kuma sahabi shine wanda ya zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da shi kuma ya imani da shi, ya mutu akan musulunci, to wannan shi ake kira da sahabi. Da haka duk abin da aka jingina zuwa ɗaya daga cikinsu wannan ake kira da mawqufi. Kuma shi mawqufi ana yawan samun sa a cikin shi ma Muwaɗɗa ta Imam Malik. Zai wahala Imam Malik ya buɗe babi face sai ya kawo hadisi wanda yake mawqufi, ko da zai fara kawo marfu'in, to daga baya kuma zai kawo mawqufan. Haka na daga cikin littafan da ake samun mawqufai akwai masanid ma. Dukkan masanid suna yawan kawo hadisai waɗanda suke kaga mawqufai. Haka na kutubul asari da kuma abin da ya shafi wannan ma'ajin ma, kamar mu'jam na Imamu At-Tabarani da Kabir ɗin da Ausat da Sagir. Haka na musannafat su ma ana yawan samun hadisai waɗanda suke mawqufai. Kuma shi hadisi mawqufi in dai sanadinsa ya inganta, to ana kafa hujja da shi, ana yin itijaji da shi, mutuƙar ba saɓawa ya da marfu'i ba. In ya saɓa da marfu'i, to wannan za a yi aiki da marfu'i, sai dai an samu ƙarina wadda takan sa a rinjayar da mawqufi Akan marfu'i, kamar masalan irin ƙarinar Imam Malik na aiki da amal ahlul Madina. In ya samu hadisai waɗanda hadisin da mutanen Madina shi suka yi aiki da shi, to ko da mauƙufi ne, to in ya zamo akwai hadisi marfu'i kuma, to ya fi aiki da mauƙufin, saboda yana ganin ta iya yiwuwa ya zamo wannan hadisin mauƙufin an kawo shi ne mauƙufin a matsayin kamar kawo hikaya. Ta iya yiwuwa ma'ana asalinsa marfu'i ne, sun ji ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala Allah ya shafe hukuncin wancan wanda yake marfu'i, ko kuma a'a, aiki dai ya gudana ne akan aiki da shi wannan mauƙufin. To akwai dai ƙarinoni da yawa, tunda dama wa rubbama ya arbu ma ya ja'ala la wa rubbama ya ja'ala ma ya fuqu ma ya ja'alu musawiyan aw quddima, kamar yadda Suyuti yake faɗa a Alfiya. Ana samun hadisi wanda an fi shi, amma kuma sai ya zamo shi ya zo ya fi wancan wanda ya fi shi ɗin, ma'ana ya zamo a aiki da wanda aka fi ɗin. To ana samun waɗannan, malamai na hadisi duk sun san wannan, da ɗalibai da kuma usulul fiqh. To sai kuma malam ya ce wa mursalin minhu sahabi sakat wa qul garibu ma rawa rawin faqat. Wa mursalin, hadisi mursali shine minhu sahabi sakat, hadisin da aka sarayar da sahabi. To amma anan shi ma malamai sun ɗan yi ɗan gyara a nan, suka ce wa mursalin man fauka tabi'in sakat, cewa hadisi mursali shine wanda na sama da tabi'i ya saraya. Man fauka tabi'in, inda aka samu tabi'i kai tsaye ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi ake kira da hadisi makaɗu'i. Kamar yanzu a ce Imamu Nafi'u ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wannan za a ɗauke shi a matsayin mai mursali ne, kai mursali. Saɓanin yadda shi malam ɗin ya faɗa wa mursalin minhu sahabi saka, duk da yake akwai waɗanda suke ganin cewa a'a, shi ma in aka sarayar da sahabi ɗin to za a iya ɗaukar sa a matsayin mursali. Amma dai abin da malamai suka fi tafiya a kai shine cewa mursali abin da tabi'i ya ce manzo Allah ya ce kaza, kamar yadda mai Lifatu Ɗirb yake cewa a wa in yaqul saqada ba da tabi'i fa zalika mursal duna dafi. To wannan shine mursali. Shi kuma hadisi mursali malamai suna kafa hujja da shi, wasu suna kafa hujja da shi, wasu kuma ba sa kafa hujja da shi. Wasu suna ganin cewa ba za a kafa hujja da hadisi mursali ba sai idan ya zamo an samu wata hanyar wadda za ta ƙarfafi wannan ruwayar. Kamar Imamu Shafi'i yana ganin ba za a kafa hujja da hadisi mursali ba sai in an samu wata hanyar mursala wadda ta inganta ko hanya wadda take musnada wadda za ta ƙarfafi wannan. To wasu kuma suna ganin cewa a mutlaq za a yi amfani da mursali. Sannan kuma akwai nau'o'i na marasil, akwai mursalin sahabi, akwai sahabi wanda za a samu ya rawaito wani abu ya ce manzo Allah ya faɗa, kuma shi bai ji daga manzo Allah ba, a'a ya ji ne daga wani sahabin, shi kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan shi ma ana kiransa a matsayin mai hadisi mursali. Kamar yanzu da sai da Aisha take faɗa a hadisi na biyu a cikin Sahihul Bukhari cewa wal ma budi abi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya salihah. To ai kaga sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cika shekara 40 aka fara mai wahayi. Ai a lokacin kaga ita sai da Aisha ai babu ita kaga a raye, cikin abin da malamai suka faɗa. To amma ya aka yi tarwaito wannan daga gare shi? To da haka sai malamai suka tafi akan cewa a'a, ta rawaito ne daga wasu daga cikin sahabbai, su kuma daga gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na hadisin da Sa'id bin Jubair ya rawaito daga Abdullahi bin Abbas, ya ce Abu Lahabin la'anahu la'anatullahi lin nabi. Ka gani cewa manzo Allah da ya ce tabban ɗin nan, to da haka tabban laka sa'ir yawmi. To da ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka, to da haka wannan abin da ya faɗa sai Allah ya saukar da tabbat ya da Abi Lahabin. To wannan faɗin sababin da ya sa aka saukar da ita. To shi Abdullahi bin Abbas suka ce wannan hadisin yana da cikin marasilis sahaba. A gani kamar yadda Imam Ismaili ya tabbatar da haka, ya ce domin wannan ayar ta sauka a Makka, shi kuma Abdullahi ibn Abbas a wannan lokacin ɗan ƙarami ne, ma'ana ba shi da shekaru, bai kai Lokacin bai kai hankalin da har zai iya kiyaye wannan abun ba. Wasu ma suka ce ba a mahaifar ba. To da aka kasancewa bai riski wannan daga manzo Allah ba, to ya zamo mursali daga cikin marasilin sahaba. Haka na ruwayar da Abi Huraira ya rawaito daga gare shi, ka gani ita ma nan tana da cin abin da ya shafi marahilin sahaba. To da haka akwai marasil nau'o'insu mabambanta, akwai su mursalil hafi da shauransu. To sannan malam ya ce wa ƙul garibu, ka faɗa masu garibi marawa rawin, shine hadisin da rawi guda ɗaya faƙat ya rawaito. Da hadisin da aka samu rawi guda ɗaya ya rawaito, to wannan shi ake kira da garibi. Hadisi garibi ma rawahu rawin faqat, hadisin da rawi guda ɗaya rawaito, wanda wannan shine kashi na uku daga cikin kashe-kashe na hadisi ahadi. A can bayan yi bayanin mashhuri, azizi, to ga ɗayan garibi. Idan aka samu yanzu kamar Anas bin Malik ya zamo duk a sahabbai shi kaɗai ya rawaito hadisi daga manzo Allah, sai a ce ma garibi. Misalinsa shine kamar hadisin da Abdullahi bin hadisin Sayyidi Umar bin Al-Khattab ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkaninsa ashabu sit ɗin nan sun rawaito: Buhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah da Imamu Ahmad ma ya rawaito shi a cikin Musnad, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati. To wannan hadisin duk a sahabbai hanya wadda ta inganta, sai di Umar bin Al-Khattab shi kadai ya rawaito hadisin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka hadisin ya zamo mai garibi, kamar yadda zamu ga Misbah Rawi yake faɗa cewa marwi wahidin faqad garibu wa minhum mutlaqun tura ajibu. Kaga hadisin ma garibin kala biyu ne, akwai garibin mutlaqun, akwai nisbiyin. Kuma ana kiran da garibi da fardi, ko a ce ma fardi ko a ce ma garibi. Ka gani, miminu fardun la ajibu. Ka gani, to da haka kamar shi wannan hadisin na bai'ul wala'i an bai na an bai'ul wala'i ko wahibati, kaga wannan hadisi ne wanda yake garibi. Ka gani, wa minhu mustamirun tatara na wa hadisi innamal a'malu an umara salasatin rijalu, kamar wannan hadisin na innamal a'malu shi ma hadisi ne wanda yake garibi. Kuma hadisi garibi shi ma ana kafa hujja da shi, ana itijaji da shi inda ya cika sharaɗan hadisi sahihi. Kuma ana samun hadisai da yawa waɗanda suke garibai a cikin littafin nan na Mu'ajjimus Salasa na Ɗabarani da kuma wannan littafin na Tirmidhi, tunda shi yana bayyana ma ya ce wa hadisin garibin, ko ya ce tafarrada bihi fulanin, ko lam yarwi anhu illa fulanin, ba wanda ya rawaito shi daga gare shi sai wani. To da haka akwai littafai kuma da aka samu wasu akan abin da ya shafi ma garibi ɗin, ka gani, wanda suka tattaro irin waɗannan hadisan waɗanda suke gara'ib haka. To sannan kuma sai munƙadi. Malam ya ce kullu malam yattasil bi hali isnaduhu munqadi'ul awsali. To ina ga anan za mu tsaya, duba da lokaci an ce yayi, za mu tsaya a nan inda aka yi bayani akan abin da ya shafi hadisi garibi. Kuma shi kamar yadda aka faɗa ana kafa hujja da shi inda ya cika sharaɗai waɗanda suke na inganci. Kuma garibin ya rabu kala biyu, akwai nisbi, akwai kuma wanda ake kira daga muɗulaki, wanda daga cikin misalin hadisi wanda yake muɗulaki ɗin garibi shine kamar hadisin innamal a'malu binniyati. Akan samu kuma hadisin da za a ce mutanen gari kaza su kaɗai suka kaɗaita da shi, ko a ce a cikin suƙoƙi ba wanda ya kaɗaita da rawaito wannan hadisin sai wane. Da haka za mu tsaya a nan. Abin da muka karanta daidai, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Su kuma waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ɗaukar wannan abu, su ma Allah ya biya musu buƙatunsu, ya ƙara masu ɗaukaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.